Ce ga wata masifa can ta fito, sai a ce ta cin ibtila'i, ta can wane ne, ta can kaza, ana kuka da wannan sai wancan ya barke. To ɗan uwa, ba komai ke jawo mana ba, mun bar Allah a cikin zukatanmu. Mu tsarkake zukatanmu, mu hana zukatanmu, mu tsoratar da zukatanmu, mu firgitar da zukatanmu, mu tsarkake su, mu tsora su akan barin zalunci, barin ha'inci, barin yaudara, barin hasada, barin annamimanci, duk waɗannan da sauran makamantan irin waɗannan miyagun halaye, ɗabi'u ababen kyama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ƙoƙari mu kauce musu, mu kyautata mu'amalar mu a cikin al'ummar mu a yau, zamantakewar mu a gidanmu, a kasuwanninmu, a guraren ayyukanmu, a dukkan wani guri na wani mu'amala, a ofis kake, ka tsarkake zuciyarka, ka tabbata da lallai Allah yana ganin ka, yana kallon ka, yana ganin abin da kake aikatawa. Allah sane, Allah yana ganin ka, kai ba ka ganin sa, kuma Allah zai ma sakayya bisa dukkan abin da ka aikata. Aljaza'u min jinsil amal, irin abin da ka aikata da shi Allah zai saka maka. Idan ka tsarkake, Allah zai tsarkake ma. Idan ka zo da mummuna, Allah zai barka da mummuna ka. Ubangiji Allah ya mana muwafaka. Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya nuna mana cewa lallai hakika a cikin mu a samar da wata al'umma dungurungun wanda
Muna muku fatan barka da sallah. Fatan.